بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 2 ga watan Rajab, watan bakwai kenan, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da a 13 nake ji ko 14, 13 ga, ok, 14 ga watan ɗaya miladiya shekara ta 2024. Kamar dai da kuka sani, kafin mu tafi hutu, muna littafi mai magana game da jinayat, laifuffuka ko kuma manya-manyan laifuffuka waɗanda ake yin wato uquba ko kuma ramuwa da haddi a kansu. Wannan manya-manyan laifuffuka mun ji na ɗaya shine attariku lidini, ridda kenan, wanda ya ridda. Na biyu kisa, kisan kai. Na uku kuma sai zina. Mun ji cewa wannan suna hukuncinsu shine hukuncin kisa. To mun ji bayanai da suke ƙarƙashin wannan babi, har muka ji hadisin mu da muka karanta ƙarshe na cewa farkon abin da za a wa bawa Allah zai yi hukunci tsakanin mutane shine abin da ya shafi jinenan mutane da aka zubar, ba a ɗauki hakkinsu ba, a yi shari'a da ta dace ba. To ranar alƙiyama farkon abin da Allah zai duba game da mutane tsakaninsu shine tsakanin jinenansu. Amma tsakanin mutum da ubangijin shi, shi kuma sallah ce Allah zai duba. Amma in haƙoƙi na jama'a jini ne, amma in abin da ya shafi hukuncin Allah ne, shi kuma sallah ce Allah Maɗaukakin Sarki zai ce a fara dubawa. In ta yi daidai, komi ya yi daidai. In akwai naƙasi, muka ji cewa za a duba cikin nafilfilin mutum a cika ta mashi. To yau za mu tashi a hadisi na abin nan 1000 abin nan da 10 ko? Na'am, hakan 1010 a wannan kitabul jinayat na wannan littafi na Bulugul Maram. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa an Samurata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man qatala abdahu qatalna, wa man jada abdahu jada'na. Rawahu Ahmad wal arba'a wa hasanahu at-Tirmidhi, wa huwa min riwayati al-Hasan al-Basri an Samura, wa qad ikhtalafa fi sama'ihi minhu. Wannan hadisin Samura, ɗaya daga cikin malamai na hadisi, wanda wannan aka ce wannan hadisi ya Imam Hassan al-Basri ya rawaito daga gare shi. Mun gane ko? To malaman hadisi wasu suna ganin bai haɗu da Samura ba. To don haka in sahabi ya ruwaito hadisi daga wani, ya ce daga wani, ba su haɗu ba.
Ƙila ko dai ba su yi zamani ɗaya ɗaya ba, ko kuma a'a sun yi zamani ɗaya ba amma babu tarihin cewa akwai haɗuwa tsakaninsu. Ƙila wannan yana wata ƙasa, wannan yana wata ƙasa, kuma ba a taɓa sanin wane ya je ƙasan nan ba, kamar da shi ma wannan malamin ƙila bai taɓa zuwa wannan ƙasar ba. To duk da cewa wasu malamai sun ce akwai haɗuwa tsakaninsu, to almuhim idan aka rajjahar da magana sun haɗu, to wannan hadisi muttasil ne kuma bai da wani abun nan na rashin inganci, ya inganta. Amma idan aka ba babu tabbacin haɗuwarsu, to wannan munqati ne, wanda hadisi munqati yana cikin nau'uka na hadisi da'ifi. To duk da cewa idan mun tafi akan ingancin shi, shikenan ba sai mun buƙaci wasu hadisai ba wanda za su ƙarfafa wannan magana. Da cewa akwai hadisai wanda suke ƙarfafa wannan magana ta abin da wannan hadisi na Samura yake tabbatarwa. Me wannan hadisi yake cewa? Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe bawan shi sai mu kashe shi. Sannan duk wanda ya cire ma bawan shi hanci, mun gane, ko ya cire mashi kunne ko wata gaba saboda ganganci da rashin sanin daraja ta ɗan adam da rashin tausayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu ma a hukuncin Allah sai a yi mashi haka. Mun gani, shine al'ainu bil ayn kenan, wal anfa bil anfi. To wannan kenan. Wannan hadisi Imam Ahmad ya kawo shi a cikin littafin shi Musnad Imam Ahmad, wal arba'a, da malaman hadisan nan guda huɗu masu sunan ko Jami'u Tirmidhi da Sunanin Nisa'i da Sunan na Abu Dawud da Sunan na Ibn Majah, dukansu sun kawo wannan hadisi a cikin littafansu. Kuma Imam Tirmidhi ya inganta wannan hadisi, ya ce hasan ne. To ga wata ruwaya ta Abu Dawud, duk da cewa ya rawaito wannan hadisi, akwai wata ruwaya wadda ke banta da ita, wan Nisa'i, shi da Nisa'i su biyu ɗin nan akwai bi ziyadatan, akwai ƙari, shine wa man khasa abdahu, wanda ya dandake bawan shi, khasainahu, sai mu ma mu dandake shi. Wannan hadisi Imamul Hakim ya sahaha shi a cikin Mustadrak, ya ce wannan ziyada ingantatta ce. To almuhim mun ji wannan hadisan guda biyu ko kuma guda tare da ƙarin shi wajen Imamu Dawuda da Imamun Nasa'i. Sai nuna wannan hadisin na farko cikin abin da ke karantar suwa shine tabbatar da hukunci na ƙisasi, ramuwa. Ya nuna mana kenan duk wanda ya yi kisan da gangan ba wani hukunci da za a yi mashi sai dai a yi mashi mi, sai dai a shi ma a kashe shi. Haka rauni, wanda ya ji ma wani rauni, mun gane, ba ma rauni ba, ya cire mashi wata gaba, shi ma abin da yake adalci shi ma a cire mashi wannan gaba. Allah ya ce wa fil qisasi hayatun, ga ramuwa, ga ƙisasi akwai rayuwa, zaman lafiya, a samu kowa ya yarda da cewa an yi mashi adalci, kowa ya ji cewa ana adalci. In gobe wani ya taɓa wani ba za a bar shi ba, ba za a ƙyale shi ba, ba za a je asibiti ba, lauyoyi su zo su ce wani bai da hankali. Wannan abubuwan da suke faruwa kenan, mutum ya kashe mutum da hankalin shi, sai a tafi dan rashin jin tsoron Allah a je psychiatric a samo mashi certificate ta hauka, saboda rashin jin tsoron Allah a ce bai da hankali. Ku duba yanzu cikin shekarun nan na baya-baya kisa nawa aka yi, ko a Kano sanin ka kisa nawa aka yi. Ga wannan malamin na makaranta da ya yaudari wannan yarinyar ya kashe ta, ya jefa ta a rijiya ko? Ga wannan ɗan Cana ɗin da ya kashe wata yarinya ta budurwar shi saboda an ci kuɗin shi. Ga wannan ba da daɗewa ba wani shi kuma abin nan wata wadda suke tare ɗin ta kashe shi, ƙila da connivance na mijinta. Ka gani?
Da an san ana hukunci tsakani da Allah kawai, ko da irin abin da ke faruwa Saudiya, kana yi za a zo bainar jama'a, a tare jama'a, za a yi kisasi, a saukar da kan mutum. Mun gani? Mu duba abin nan, Saudiya suna ƙoƙari ƙwarin gaske. Wanda ya kashe sarki su, ina gan Faisal ne ko? Faisal ne aka kashe ko? Wani yaro ya zo daga America, ɗan sarauta ne, ya je kashe kawun shi yana sarki na Makka. Muna ji ko? Ya ɓoye bindiga, ya je kamar gaisuwa da ya harbe shi. Ai ba a yi wata wata ba, bayan an tabbata an gama abin nan, cikin 'yan kwanaki ko wata ba a yi ba aka saukar da kanshi. Mu duba lokacin da Abdallah ne ko Salman da ya zo, da 'yan sarauta idan suka kashe mutum sai a je a roƙi su 'yan uwan wanda aka kashe, a ce a ba da diyya, kuma diyyar za su biya diyya da tsada. Malik Salman ya ce ba zai yi ba, ba za a yi yafiya ba, ba magana yafiya ba ce, magana ce ta kawai a hukuncin Allah. Don haka ita diyya, in mutum ya kisan da gangan, shugaba zai duba meye akwai maslaha ta a idan su ‘yan uwan da aka kashe suka ce a bamu diyya, akwai maslaha ta karɓar diyya. In babu maslaha ta karɓar diyya, shugaba bai yadda, kada yadda da wannan. Kun gane ko? In akwai ta'addanci, kila wani ɗan mai kuɗi, ɗan miliyoniya ce wallahi in kashe ka ba a komi, iyaka in biya diyyar ka. To a nan idan ya kashe shi ba wata diyya da za a karɓa, shi ma kashe shi za a yi. Saboda Allah ya gaya muna cikin objective na uquba shine to serve as jan kunne da tsawata ga mutane, kan wani ya sake gobe. To don haka a nan sai muka ga a nan duk da akwai wasu nusus da suka zo akan cewa ba a kashe bawa, ba a kashe mai gida idan ya kashe bawan shi, amma a nan fa in babu ganganci da ta'addanci. Amma idan mutum ya zo da izza da fariya ya kashe bawan shi, Allah ya ce annafsu bin nafsi, wata rai ba tafi wata rai ba. Wani bawa ne ma amma ya fi ma mai gidan shi, ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da yawa mutum za a ga mutum ba a kula da shi ba, ba wanda ya abin nan nashi, in ma zo wani ƙofa gida ana tunkuɗe tunkuɗe, za a ma tunkuɗe, ba a ma damu da shi ba. Amma lau aqsama ala Allah la abara, yana da daraja wajen Allah. Bawa nawa ka sani wanda ya fi ɗa? To don haka idan akwai ganganci da ta'addanci babu yafiya, don saboda a wannan ganganci ne. Wani zai ce ai Allah ce alhori bil hori wal abdi bil abdi. Na yanzu shi ɗa ne wanda ba bawa ba, mai gidan ya kashe bawan shi, ya za a kashe shi? Shine muka ce in akwai ganganci wannan kan sai a ɗauki ayata a annafsu bin nafsi, rai da rai. Wannan ta alhori bil hori bata keɓance ta ba, bata khassace ta ba. To har wa yau hadisi ya ce idan mutum ya abin nan gutsure ma wani kunne ko hanci, shi ma bawan shi ne ko abin nan, shi ma abin da ya kamata shi ma a yi mashi wannan. Mun gani wannan, kun ga wanda bai kai kisa ba kenan, ko shi ba babu wata yafiya da za a cewa abin nan a yi. Don haka wannan kenan an hassa sai magana ta cewa ba a kashe mai gida akan bawan shi. Ƙari ta hadisin Abu Dawud da Imamun Nasa'i shine wanda ya dandake bawan shi sai a dandake shi. Kun san shi dandake bawa, sarakuna da masu kuɗi a can inda aka fito lokacin jahiliya, har ma baya baya a daular Turkawa, Sai mutum ya sa a dandake bawa, ya zama an kashe shi ga al'amarin da ya shahi zaman shi na mutum. Gashi kaga mutum maji ƙarfi amma taɓar-taɓar bai iya komi, ya zama kamar wannan, kamar da ake dandaƙar bunsuru. Don haka sai ya bar shi yana shiga ko ina cikin gidan shi, ya san ko ya shiga ba abin da ke faruwa, dan shi ma macen ce. Haka suke fa. Kuma wannan dandaka ba wai irin ma dandakar zamani ba wadda za a kai ma likitoci, veterinary doctors, su cire wannan abin nan linsayeni a koma ɗinkewa, kamar da wasu masu kiwon irin wannan pets ɗin na gida, karnuka da maguna, sai su ma a dandake su suna haka, saboda mage ta zama ba kare dai idan aka yi mashi haka bai zuwa ko ina. Kun gane ko? Zai zauna nan kawai a ya riƙa gadi. Kusan wanda ya kawo kare gidan shi, in dai ba ya abin nan nashi, ya sani da dare ya yi, ya san bai nan, shi ma ya fita wajen aiki. Kun gane? To sai ya dandake shi. To wannan dandaka ta da ba irin ta zamani ba ce, kawo shi ake yi akan dutse a kafa kirar shi da abin nan. Kun ga wadda wannan bunsuran, su kuma bunsuru don ya girma ya zama ƙato, naman shi ya yi kyau. Wani da ai mai wannan dandaka bai surviving, saboda tsananin ciwo sai ya mutu. Wani shi kuma an ka mai dandakan nan sai ya daɗe ya rame ya yi jinyan wannan bala'in kafin ya samu ya miƙe. Ku duba wannan azaba. To kamar da kuka ga ana wa dabbobi ɗin nan, haka su ma ɗan adam sarakuna suke dandake ɗan adam. To annabi ce duk wanda ya wa bawan shi haka dan rashin imani ne da rashin tausayi, kuma sai mu dandake shi. A na farko hukunci ana ce ma wannan, kun san akwai mulaha da sauransu nau'uka na rauni. Akwai abubuwan da idan aka kashe ma mutum su a jikin shi, ko da bai mutu ba, as far as Sharia is concerned, matacce ne. Kun gane? Mina ne, matacce ne. Don haka diya za a biya kamila. Yanzu aka ce duk abin da a jikin ɗan adam biyu ne, kun gane ko? Mutum ya cire biyu ɗin nan gaba ɗaya, ko guda ne ya cire guda ɗin nan gaba ɗaya, to diya zai biya kamar diya kashe mutum, dan ya halaka shi. Yanzu idan aka kama irin wannan matsafan masu cire ma su kama yara su kwalkwale musu idanu. Kun gane ko jama'a ko? To in ma diya za a biya, za a biya diya ta kashe mutum ga kammalallen mutum, don ya gama da shi, ya cire idanun shi gaba ɗaya. Don haka diya za a biya. Diya nawa ne jama'a? Miliyan nawa? Miliyan 2? Ta tare da kuma ta'aziri. Don haka za a biya diya kamila. Kun ga saboda ido biyu ne. Haka mai ido ɗaya, mutum dama ido ɗaya gare shi, sai wani ya zo ya ƙarasa idon guda. Shi wannan idon nashi biyu matsayin me yake? Matsayin ido biyu yake gare shi. To don haka shi ma diya za a biya kamila. Wanda ya cire ma mutum ƙafafu biyu, shi ma diya ce kamila. Ƙafa guda mutum yake da ita, ya ida guda. Kun gane ko? Shi ma diya biyu. Ji ya mai da shi kurma. Haka dai. To kun ga nan in kuma ramuwa za a yi, za a yi ramuwa daidai da wannan ramuwar da ya yi, da wannan abin da ya halaka shi. To, akwai maganganu na malamai na shin idan mutum ya kashe mutum da abin za a kashe shi ko me? Insha Allah zuwa ƙarshen karatunmu za mu yi wannan bayani. Mu je hadisi na gaba. Wa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يقاد الوالد بالولد. رواه أحمد والترمذي وابن ماجه وصححه ابن الجارود والبيهقي وقال الترمذي إنه مضطرب.
Wannan hadisi na Sayyidina Umar dan Khattab wanda ya ruwaito, Allah ƙara mashi yarda, khalifa na biyu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma surukin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a ramuwar uba idan ya kashe ɗa, ba za a kashe shi ba. A wannan hadisi Imam Ahmad ya kawo shi cikin Musnad, haka Imam Tirmizi, haka Imam Ibn Majah a cikin sunan nasu. Ibn al-Jarud ya inganta wannan hadisi, Imam al-Baihaqi da Imam Tirmidhi sun ce wannan hadisi muttarib ne. An ka ce hadisi muttarib, za ka ga riwayat ɗin shi, ga wata riwaya ya zo da wannan lafazi, ga wannan wata riwaya kai kan babu standard abin nan a kalmomi wanda ya zo da shi. To wannan yana cikin ittirabi wanda yake sa shakku ga ingancin hadisi. To amma dai mun ga ɗaya daga cikin malaman hadisi shine Ibn al-Jarud ya inganta shi, don haka wannan hadisi ana aiki da shi. To idan muka koma ga aya ta Alqur'ani, Allah ya gaya mana al-hurr bil hurri, an-nafs bin nafsi. Idan mutum ya kashe ɗa ya kashe mutum a kashe shi, idan mutum ya kashe rayuwa a kashe ta. Nan generally kenan. Dama ƙa'ida ta shari'a za a zo da general terms, sannan a nan in akwai exception sai a zo da abin da aka togaciya. To nan Alƙur'ani ya zo da cewa duk wanda ya kashe wani a kashe shi. To amma ga hadisi ya zo da cewa banda idan uba ya kashe ɗa. Me malamai suka yi magana na hadisi based on sauran hadisi da wannan aya? Suka ce na farko wannan ana ɗauka ce mukhassas, shine togaciya ga waccan aya. Don haka Alƙur'ani sunna tana keɓance shi. Kun gane ko jama'a ko? Alƙur'ani ya zo da general terms, sai sunna ta keɓance wannan abin. Mun fahimci wannan? To wannan yana ɗaya daga cikin wuraren da sunna ta keɓance Ƙur'ani banda uba. Me hikimar da ya sa haka? Shine uba shine asali ga abin nan. Don haka idan asali ya kashe far'i reshe, to ba za a kashe shi ba. Amma idan reshe wanda ke ɗaya kashe uban shi, shi kenan za a kashe shi. Za a me kashe shi. Har wa yau cikin hikima malamai suka ce ga al'ada tausayin uba akan 'ya'yan shi ya fi tausayin 'ya'ya akan mai ubansu. Uba idan ka ga ya kashe ɗa mahi yawa akan kuskure ne. Ko ba akan kuskure ba ne, ba wai akan ta'addanci ba, ƙila in ma da gangan ne, ko dai bai cikin hankalin shi, bai da tarbiyya, fushi ne na ƙila ya mashi wani abu, ya mashi wani duka har shi kashe shi. Kun gane? Saboda ga al'ada iyaye suna tausayin ‘ya'yansu kuma ba su cika tunanin cewa za su taimake su ba, a'a su ƙoƙarin suka je su tashi, wannan abin ba su ma kawo shi cikin kansu ba. Yayin da ɗa ya fi tunanin uba ya gusa ya bashi wuri. Kun gane ko? Musamman in babu tarbiyya, za ka ga wasu na cewa mai gadi, kun gane ko, yana gadin dukiyarsu. Kun gane? Aka samu kawai gani ya rashin lafiya yau ya tashi, to ka ai an tafi kenan. Shi shina nan shina lissafa gida na kaza, mota kaza, dukiya kaza, tasu ce. Wanda uba bai ko kawo wannan. Duk yadda ɗan shi yake da dukiya bai tunanin cewa wannan in ɗan nashi ya mutu zai jira ɗan shi ya mutu ya gado. Kun gane? Yanzu mu duba abin da ya faru har yau a Kano kwanan nan da wani yaro ya kashe uban shi. Eh? Ga da ake hira da shi ko? Eh. Cewa ko bai da hankali ne ko me. Kun gane jama'a ko? Ga da ana hira da shi yana ganin kamar wai wani aiki, Allahu alam, ko shiri ne ko da gaske ne dai, lalle bai kamata a ƙyale shi ba.
Ya kashe uban shi. To don haka idan ɗa ya kashe uba, shi kan kashe shi za a yi, ba wata. Wannan shine ra'ayi na jumhur, babu wani tantama. Mun gane ko? Ba wani tantama, kawai za a kama shi kashe shi. Kiyasi da uba, uwa ita ma idan ta kashe ɗanta, ƙila ya ɓata mata rai, ta jeho mashi wani abu, aka yi daidai da ƙarin kwana ya mutu. Kun gane ko? Uwa ƙila wajen shayarwa ta, dan mata da yawa ana samun haka, Allah tsare mu. Kun gane ko? Ta taushe ɗanta tana bacci, tana bashi abin nan, yayi ta ihu bata sani ba, tana can tana abin nan bacci kamar na hauka. Kun gane ko? To don haka dukkan su ba za a kashe su ba. In ma akwai ganganci, mai shari'a za ta yi? Ta'azir za a yi mashi. Shi kuma ta'azir ana duba gravity na offense ɗin, nauyi da girman abin da yadda kuma abin ya auku. Kun ga wanda ya kashe ɗan shi akan fushi, kun gane, akan fushi ya yi mai wani wawan bugu, yaro ya mutu, bai ɗai da wanda, kun gane, a misali ya zo ƙila ɗauki bindiga ya harbe shi, ba ɗaya suke ba. Wannan akwai fariya da ganganci da ta'addanci. To don haka za a duba. Ita ma uwa muka ce ƙiyasan akan abin nan uba. Bal ma malamai sun ƙiyasta uba da akan kaka, mutum ya kashe jikan shi, ba za a kashe kakan ba, amma idan jika ya kashe kaka za a kashe shi. Mun fahimci wannan? Wannan shine mazhabar malamai, jumhur na malamai, wanda Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Imam Ahmad. Mun gane ko? Kuma wannan shine ra'ayin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda ya rawaito wannan hadisi, da Rabi'atul Ra'ayi, malamin Imam Malik, da Imam Sauri, mun gane ko, Sufyan Sauri, da Imam Al-Auza'i da Ishaqa bin Rahawaihi, dukkan su waɗannan shine ra'ayin da suka hau. Mun gane ko? Amma Imamu Malik, wanda muke bin mazhabar shi a nan Najeriya da wasu ƙasashe na West Africa, ce za a duba idan uba kisa ne na gilla yawa ɗan shi, to ko nan shi kan za a kashe shi. Me kisan gilla? Yace kamar yanzu ya kada shi, ya mashi yankan rago. Kun gane? Ya mashi me? Yankan rago. Kun ga wannan akwai ta'addanci, babu wani ganganci, da gangan ne. Ko irin waɗannan aka makumullah, irin yadda duniya ta lalace yanzu, kaga mutum ya ɗauki ɗan shi ya yi sacrifice nashi, a kai shi ƙila wani ɗaki, matsafa sun gaya mashi idan.